تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya ta Alfazazi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 42, kuma na cikin harfin zuwa. Za mu tashi mata mata zakartu safa wa hajunahu wa zamzama azamtul fu'ada shujunahu wa fi taibata alqabru alladhi ta'rifunahu za'artu ala sabri ad-darurati dunahu fu'adi wa sadri lil balabil fi kazi. Mata ma tazakartu safa, Alfazazi ya ce duk lokacin da na tina dutsen safa, inna safa wal marwata min sha'irin, wa hajunahu, da hajun sunan wuri ne a Makka, in na tina wannan wurin, wa zamzama, kuma na tina da ruwan zamzam, rijiyar zamzam, to amzatul fu'ada, alzamtul fu'ada, sai na lizimta wa zuciyata shujunahu, damuwansa, sai ji na shiga damuwa. In tina safa, in tina hajun, in tina zamzam, sai in ga ban je wannan wurin ba, to sai in ji na shiga damuwa a zuciyata. Wa fi ɗaibatal qabru alladhi ta'rifunahu, a ɗaiba kuma ita ce Makka, abin nan Madina, alqabru alladhi ta'rifunahu, akwai kabarin da kuka sani, to kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan alqabri aka sa maka sai ka gyara, alqabru ne. Yace to a ɗaiba ita ce Madina, akwai kabarin nan da kuka sani, shine kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to za'artu fu'adi, wancan fu'adin sadara ta gaban nan, in na tina wannan kabarin sai na lizimta wa zuciyana ala sabri darurati, a bisa haƙuri na lalura, dunahu, kuma bayan sa, ma'ana saboda rashin banje ba, saboda rashin zuwa nan. Wa sadri, alhalin ƙirjina, fi kazi, ina cikin cika da baƙin ciki, lil balabili, ga damuwa ko damuwoyi ko waswasi na damuwoyi. Mata ma ta zakartu safa, as-safa dutse ne ko wanda ake hawa kansa ko a kewaya tsakaninsa da Marwa ga wanda ya je aikin haji, wanda Allah ya mace sal Qur'ani ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihi. Kaga dutse ne sananne. To dutsen a yanzu yana cikin masallacin Ka'aba ne. Yace in ya tina wannan dutsen sai ya ce wa hajunahu, wal hajun yake da hajun sunan wuri, wani wuri ne a abun nan a Makka. To zai in ya tina wannan wuri, wani mawaƙi yana cewa fama anta min ahli al-hajuni wala safa wala laka haqqu shurbi fi ma'i zamzama. Yace kai baka cikin mutanen Safa da Hajun, wato baka cikin mutanen Makka, kuma baka da wani haƙƙi na shan ruwan Safa, wani haƙƙi na shan na ribo na shan ruwa Zamzam kai afuwa. To kamar yana kore shi da kenan, ma'ana anta lasta min ahli Makka, kai ba mutumin Makka ba ne bare kai alfahari. To sai faɗi hajun a ciki, fama anta min ahli hajuni wala safa, kaman fa gudda tarfa innaka min numairin fala ka'ban balagta wala kilaba. Kare daga mana kai da kabilan Numair kake, ba kabilan Kabu ko abun nan ba, wala kan balagta wala abun nan ba kilabu ba. So amma wannan kalmar alhajun tana zuwa da ma'anan alba'id, sai dai wannan ba shi ake nufi a nan. Alhajun alba'id, wato wanda yake mai nisa. Ya ce wa zamzama, ko ya zama ma'u zamzama ko bi'iro zamzama. Ma'u zamzama ruwan zamzam, bi'iro zamzam shi kuma rijiyan zamzam ɗin. Duk dai a rijiyan zamzam ake samun zamzam, abin nan ake samun ruwan zamzam ne. Saboda haka duk wuri ne kuma wanda yana cikin masallacin manzala sassa. Shi kan zamzam ma yanzu a kansa ake tawafi. Da ne dai shekarun baya can, kamar shekara 20 da ya shige, lokacin gefen zamzam ɗin ake tawafi, amma yana cikin filin tawafin zaka zagaya ka shiga cikin rijiyar ka je ka sha ruwa. Zaka ga har ba ka kallo har cikin rijiyar akwai inda zaka gani akwai gilas. To da jama'a suka yawa dole aka rufe wurin gaba ɗaya, kawai ana yin tawafi a samansa. Yanzu ba za ka gane rijiyar, Sai dai an jawo famfuna wajen Safa, in zaka tafi Safa a can ba maqamu Ibrahim da zaka iya shan ruwan ka wuce, don ba hana ka ba, don jama'a sun yawa ba ka iya zuwa wurin ba. Alfu'adu zuciya, shujunuhu shujunahu bakin cikinsa, jam'u shajni shine bakin ciki. Sai lizimtawa zuciya bakin cikinta, wato damuwanta kenan. To da ka ashujun irin bakin ciki na damuwa baka samu abu ba, shine shujun. Amma yana zuwa da ma'anan funun, suna cewa alhadithu zu shujuni, abin nan maganar tana da ɗan fanni fanni ko rassa rassa. Idan kana wannan maganan sai ka shigar da wata magana ko ka shagala da wata magana, za ka dawo kan wannan maganan, to sai a ce alhadisu zu shujuni. Wato maganan tana da hawan hawa, wato tana da bari bari, an kama nan, an fara nan, an bari, an shiga nan, kuma za a dawo. To amma a nan ana nufin baƙin ciki, ba waccar ma'anan ba, ba waccar ma'anan ba. Sai ce kuma yana zuwa da ma'anan haja, shajan ne, ma'anan buƙata. Sai ce wa fi taibata, taibata shine Madina kenan, tana da sunaye, ana ce mata Yasriba, sunanta da ɗaya wanda za mu karanta a nan. Manzo Allah ya abin nan ya hana a faɗi wannan sunan saboda yana nuna aibi, la tasriba alaikum al-yawm. Sannan akwai taiba, wato mai tsarki, akwai kuma tsaba, sunan Madina ne. Akwai almadina, almadinatu nabawiyya ko almadinatu munawwara ko madinatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In kace almadina kawai Madina ake nufi, amma dai almadina ma'ananta babban birni. To in wani garin ne daban zaka yi alama yadda maganan ka ta koro a gane. Amma kace zurtul madinata, to kawai Madina kace, ne ba ka koro ta magana take nuna wani birnin ne daban ba. To sai ce a tsaiba din alqabru alladhi ta'rifuna, akwai kabarin da kuka sani. Kun ga wanda aka sa masa alqabri, ni ban ga wani wajahi da za a kisira nan, domin mubtada ne muakhar. Wa fi taibata alqabru wa fil fasli ar-rajulu. Saboda haka a cikin taiba akwai wani kabari ta'rifuna wanda kuka san shi, shine kabarin manzon sama. Ma'ana yana shauƙin ya je ya ziyarci wannan kabari. Za'artu kuma mun yi irin sa a baya, shine na lizimtawa ko na tilastawa zuciya na wato haƙuri na lalura. Dunahu shine ba tare da na je wurin sa ba. To sai wa sadri lil balabili fi kadhi, kadhun shine cikan bakin ciki, bakin ciki ya cika maka zuciyanka, wanda mun yi shi a baya. Albalabil kuma jam'u balbala ne. Balbala wato shine abun nan waswasi na damuwa, shine balbala. Wato kana cikin damuwa kuma sai ka dinga tina damuwa, kana waswasi. Shi zaka ga har mutum yana magana shi kadai, yana tafiya yana magana, waswasin da yake ne yake fitowa. To wannan shi ake cewa balbala. Kuma jam'insa shine me? Shine balabil. Balabil shine mai ɗanɗara ne yake cewa ya khaliyal bali qad balbalta bil balbali bal bin nawa zalzaltani wal aqlu biz zalzali sal. To kaga qad balbalta bil balbali bal, qad balbalta bali ne, wato ka abun nan, ka sa zuciya na cikin damuwa, bil balbali da damuwoyi, damuwoyi. To nan shine ma'anan balbalin kenan wannan. Mala ya ce munan nafsi law nafsi utiha iktirahuha lada rawbatin yanfil quruba iltihamuha فقلت ونفسي قد تناهى ارتياحها زراب نواهي يثرب وبداهها منايا وهل يهزى بها غير من أحزي. Munan nafsi burin rai, lau nafsi wato ziyarar Madina shine burin raina. Lau nafsi da a ce raina uti haktirahuha, utiha za a bata daman iktirahuha abin da take nema. Da a ce raina zai samu abin da yake so, to la da rawdati, ina can rauba shine gurin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ziyarce shi. Yanfil kuruba, wanda iltihamuha ganin rauba din, yanfil kuruba yake kore bakin ciki. Wato burina shine in je rauba in ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda na samu wannan duk damuwoyin nan nawa da su mutu, Don rashin zuwa wurin shine ya sa min damuwa. Yace fa qultu, sai nace, wa nafsi qattana hartiyahuha, wa nafsi alhalin raina qartana qattana hartiyahuha, irtiyahuha nishadinta, qattanaha ya kai matuƙa. Wato da dan samu ziyaran wannan wurin, bakin ciki zai kore mini kuma ya zama raina ya kai matuƙa wajen nishaɗi da farin ciki. Irtiyah shine nishaɗi da farin ciki. Yace abin nan zirabu nawahi yathribin, zirabu duwatsun nawahi sasanni gefe da gefen yathribin Madina, wa bidahuha da wurin koranyar ruwanta, jam'u badaha. Yace munaya shine buriya, je in gani a duwatsun Madina, a duwatsun Madina da ainihin wuraren da ruwa yake zuba, yake gangarawa. Sai ce wahal ya haza biha ghairu man uzi, wahal shin ghairu man uzi, wanda ba a rabbantar da shi ba, ya haza zai rabbanta biha da ziyartar waɗannan duwatsu, sai wanda aka kaddara masa ribon zai ziyarci wannan wuri, shine ma'anansa. Munan nafsi burin rai, utihat, utiha shine an baka dama, itaha ana cewa itahatul fursa shine ba da dama, utihat lahul fursa an ba shi dama na yayi wani abu, shine ma'anan utiha. To ko ba a ce fursan ba, an ce utiha kawai an baka dama kawai, an baka dama, ga dama sai a ƙara da fursa. Iqtirahun shine neman abu kenan, iqtaraha lada rawdatin. Rawda yana nufin abun nan wurin da ake ziyarta a Madina wanda ake ce masa rawda ne, saboda manzo sun ya ce ma baina qabri wa minbari rawdatu min riyadil janna. Wannan riwaya ita za ta fi dacewa nan, ma baina qabri wa minbari rawdatu min riyadil janna, wanda ke tsakanin kabari na da minbari na dausayin aljanna ne. To kaga shi ya faɗi rawdan kabarin yake nufi. To akwai kuma riwaya ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna, tsakanin ɗaki na da minbari na dausayin aljanna ne, babu karo, saboda kabarin sa yana cikin ɗakin sa, yana cikin ɗakin Aisha, ɗakin matarsa. Yanfil kuruba, al-kurubu jam'u karbin, bakin ciki da yawa kenan, kaman al-humum jam'u hammin, al-ahzan jam'u huzunin, al-gumumu jam'u gammin, duk bakin ciki ne. Iltihamuha min al-lamhi ne, lamhul basar, kallo. Iltihamuha abin nan, iltimahuha afwan, iltimahuha shine ainihin abin nan kallo kenan. Fa qultu wa nafsi qad tanaha irtiyahuha, irtiyahuha daga raha ne, hutawa. An ce irtaha wato ya dan yi nishadi, ya yi farin ciki. Sai ce irta, ka dan huta. Zirabu kuma abin nan duwatsu ake nufi, jam'u zarbin ne, nawahi jam'u nahiya, nahiya shine wani ɓangare. Yathrib tun da aka ake gaya wa Yathriba, manzo Allah ya ce kai wannan sunan bai da kyau. To da ma'anar Yathribu yana aibantuwa, yana aibi, daga aibi ne, ai la tasriba alaikum, babu aibi. Sun za su ce a daina ce mata Yathriba, a dinga gaya mata Taiba, dinga gaya mata Taiba. To kaga a nan yana cikin Sheikh Mahmud Gumi ne ji a karatun sa yana kama ishiriniya ya daina cewa Yathriba, Yathriba tun da hadisi ya kaga can ba mun karanta bi Yathriba nurul lin nubuwati la da sai ce bi Daibata nurun. Kuma nan ma da ya ce zirabu nawahi Yathribin, a zai iya cewa zirabu nawahi Daibatin, kaga ya shi baitin ko bai karye ba. Wa bidahuha, bidahu wajen ubada shine inda ruwa yake gudu. Munaya wa hal yahza biha ghairu man uhuzi, uhuzi man uhuziya ne an shafe yawan man uhuziya wanda aka rabbantar da shi aka kaddara masa rabo. To kenan wanda ba a kaddara rabon zuwa Madina ba zai je, ma'ana bai zai je ba. Shi fa ya ɗebe ƙauna ne, ya ɗebe tamani. Sai ya ce mai sunin nafsa wasrifha anil hawa waddadi limadhi nabiyyin bir risalati muhtadi lahu sudadu ali ala kulli sudadi kafa sharafan lil Hashimi Muhammadi taqaddumuhu lil anbiya'i bila shakki. Sunin nafsa, ka tsare ranka, wasrifha ka juyar da ita anil lahwi ga barin wasa, waddadi da wasa, duk ma'anansa ne. Limadhi nabiyin, ka koma yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, muhtadin mai shiryuwa ko shiryayye bir risalati da risala, wato da manzonci kenan.
Lahu su'dadu ali, lahu su'dadu yana da ainihin shugabanci al'ali maɗaukaki. Ala kulli su'dadi, ko mai ɗaukaka ala kulli su'dadi akan duk wani shugabanci. Duk wani shugabanci to bai kai shugabancin manzala sa sama, don ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakar. Shi shugaban yan adam ne gaba ɗaya, babu ranar kiyama, babu alfahari. Kaga duk wani shugabanci yana ƙasa da nasa. Yace kafa sharafan, ya isa ɗaukaka falil Hashimi, gaba hashimin ne wanda yake dan Banu Hashim, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqaddumu gabatuwansa lil anbiya'i ga annabawa bila shakki, ba tare da shakka. Kasancewa ya fifici annabawa gaba ɗaya, wannan ya ishe shi ɗaukaka. Har ya ja su sallah a Baitul Maqdis. To da haka shine shugaban su, shine mai Misbahu Sali yake cewa mai abun nan, wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'mas sayyid. Wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'mas sayyid. To da haka shine fiyayyen halitta gaba ɗaya. Mai jawhara yake cewa wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna wa mil'an shiqaqi. Daina jayayya, manzala shine fiyayyen halitta. To da ya ce sunin nasa daga sale ya sunu ko kiyaye, ka kiyaye ranka, kar ka yi wasa, kar ka sa wani abu a ciki. Sai ya ce ka juyar da ran anil lahwi daga wasa wadda ma'ana in za ka yi yabo ka yi bi manzo Allah sa sama kawai, kar ka je kana yabon wani abu daban. Allahu wasa, addadu shi ma wasa. Ina ji ko a wannan littafin mun karanta ko a babun la lahwa minni wala ana min daɗi, ni ba na wasa, babu wasa tare da ni. Don sun ce Allahu abin da zai shagaltar da kai, addadu kuma wasa da za ka yi da gabanka, ko kallon ƙwallo lahawun sunansa, dadu kuma lahibun wasan da za ka yi da kanka. To kar ka sa wasa a cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka kai ta yabon wani ka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya faɗa a can ba ce madihu siwal muhtari bil aqali ya'basu. Me yabon wani ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasa da hankalinsa ne kawai. Limadhi nabiyyin bir risalati mutadi lahu sudadun, suda ma'anarsa siyada, suda. Kafa sharafan lil Hajj taqaddumul anbiya bila shakk. Wannan sama shine mafificin annabawa gaba ɗaya. Sai ce huwa al-mustafa lillahi baina ibadihi shafi'ul waral maqbulu yawma ma'adihi wa munqizuhum min ghayyihim bi rashadihi kabirun azimul qadri منذ wiladihi fama shabba illa fi taharati wan nuski. Huwa al-mustafa shine abun zabi sallallahu alaihi wasallam, lillahi ga Allah, baina ibadihi tsakanin bayinsa. Allah ya zabo shi ya fifita shi, babu wani mutum irinsa duk duniya. Saboda haka an san da aka tace aka tace ya zama kuma shine Allah ta'ala ya yi mutane, ya yi musulmi, ya ta fito da su cikin sauran mutane. Aka yi annabawa, sannan aka yi manzanni cikin annabawa da suka fi annabawa. A cikin manzanni aka yi ulul azmi, ma abota himma da daraja. Amma abin nan annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan daga shi kuma aka ɗauko manzon Allah shi kuma aka fifita shi akan sauran annabawan gaba ɗaya. To sai ce shafi'ul wara shine mai ceton talikai, al-maqbulu abun karbawa ceto yawma ma'adihi a ranar makomarsa, shine ash-shafa'atul kubra, babban ceto. Wa munqidhuhum mai tsamo su min gayyihim daga batansu bi rashadihi da shiryansa, shine mai shiryar da su. Kabirun mai girma ne, azimul qadri mai girman daraja, munzu wiladi tun da aka haife shi dama mai daraja aka haifa, ko an sani daban yake. Fama shabba ai bai taso ba ma illa fi darati face a cikin tsarki wani suke da ibada, ba same shi da wani shirme ba. Zaka ce huwal Mustafa bayna abinna lillahi bayna ibadihi shafi'ul wara, mai ceton talikai. Al-maqbul kuma wanda za ka karɓi ceton, domin lokacin da zai wannan ceto na talikai gaba ɗaya akwai annaba da suke da matsayi a wajen Allah ta'ala, in an je an ce su yi ma sai su ce ba za su iya ba, suna tsoron Allah bai zai karɓa. Annabi Adam shine baban mutane, Annabi Ibrahim mai badadin Allah wanda Allah ya keɓance shi da soyayya ta musamman, amma ya ce ba zan iya ba. Annabi Musa kalimullah wanda Allah ya magana da shi, annabi Isa ruhullah shi ma ce bai zai iya ba, sai manzo sama sai ya ce ha ana laniya da ita, sai ya je nemi ceton kuma a bashi. Wannan ita ce ash-shafa'atul kubra, wannan khususiya ce ta manzo sama, shi kadai yake da wannan daraja. Wannan babban yabo ne.
Yasa aka ce al-maqbulu, ai al-maqbulu lahu shafa'a, wanda ake karbawa ceto. Yawma ma'adihi, ranar makomansa, al-ma'ad shine makoma. Zaka ce wa munqizuhum min ghayyihim bi rashadi, shine mai tsamar da su daga halakansu da shiriyansa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kuna cikin bata kafin ya zo, zai tsamar da ku da shiriyarsa da take cikin Alqur'ani da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Kabirun azimul qadri, in an ce kabirun mai girma, azimun mai girma, girma mai na daraja. To alqadru kaga nan daraja ake nufi, alqadar azimul qadri mai girman daraja. Alqadaru yana zuwa da ma'anan kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, ko ne mun halice shi da kaddara. Amma alqadaru ya zuwa da ma'anan daraja kuma, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su daraja Allah haƙiƙanin daraja shi ba, kafirai shi yasa ba su yi imani da shi. To da yanda maganan ta koro nan ne za ka gane daraja ake nufi ko kaddara. Yanda maganan ta koro, Qur'ani ne ko hadisi ko maganan ruwa ne. Munzu wiladihi, ay wiladatihi kenan, tun lokacin da aka haife shi mai daraja ne. Fama shabba, shabba bai taso ba, daga nan aka samu shabab ko shabun ko shubbanun. Kaga shababun wato tasowa, matashi kenan, shabun matashi, shababun tasowa ne, amma matasan ma ana ce musu me shababun, masdari ne. Amma sifan su, asalin sifan shi shubbanu, shubbanu matasa, shabun matashi, shababun tasowa ko shababun matasa. To sai aka ce fama shabba, ai bai tashi ba ma illa fi tsarati, ba ta cikin tsarki. Shi bai taba shan giya ba, bai taba bautan gunki ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan suke da kuma ibada, ina zuwa kogon Hira ya je ya bauta Allah subhanahu wa ta'ala a can, tun bai zama annabi ba, a bisa addinin Annabi Ibrahim. Annusku ma'anansa al-ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To haka nusku ibada ne. To amma ya fi shahara aikin haji ana ce masa annus, na cewa manasikul Hajj, ayyukan aikin haji kenan. Man taraka nuskan aw nasiyahu falyurih daman. Lamina ba ce duk wanda ya bar ibada na aikin haji, wajibin aikin haji na wajibi, abu na wajibi na aikin haji, ko ya manta shi to ya zudda jini. Kaga nuskan kawai aka ce, amma ana nufin abun da aka wajabta na aikin haji. Don an ce annasik mai ibada, kamar yadda yake cewa silsilatu zahabi ma an malikin annafi'in anil imamin nasiki. Sai a silsilar zahabiyya suna da ya fi kowanne inganci a wajen Imam Bukhari, a ce Malik ne rawaito daga Nafi'u, Nafi'u rawaito daga Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar din sai aka ce shugaba mai ibada, annasik. Zaka anus ana nufin al-ibada. Yace laqad ashraba al-imanu qalbi hubbahu, fa in qila li ma tashtahi qultu qurbahu, usafihu maghnahu wa althumu turbahu, kaza falyakun man qaddasa Allahu qalbahu, fala shakka min shakkin wala shirka min shirki. Laqad ashraba al-iman, hakika imani ya shayar da kalbi zuciya na hubbahu, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in qila li, idan aka ce min ma tashtahi, me kake sha'awa, me kake marmari, qultu sai in ce qurbahu, in samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in je in ziyarce shi. Yace sannan kuma usafihu, nayi musafa, nayi riko kenan da maganahu, wurin zamansa, in ga gani ga inda ya zauna. Wa alsumu turbahu, kuma in sumbanci turbayan da ya taka. Kaza haka ya kamata. Falyakun man qaddasa Allahu qalbahu, wanda Allah ya tsarkake zuciyarsa ya kasance haka. Yace fala shakka, babu ciwo, min shakkin na shakka, wato bai da ciwon kokonto dangane da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala shirka, babu rabo a tare da ni, min shirkin na shirka. A shirka ba ta da rabo a tare da ni, sai ikhlasi. Laqad ashraba, ashraba daga wannan ne, mazidu sulasi na shariba. Kaga shariba ya sha, ashraba ba ya sha, ashraba. To.
To ya imani, yace imani ashrabal imanu qalbi hubbahu, imani ya shayar da zuciya na son manzo sama. A sai idan kaji mutum yana son manzo sama, alama ce ta imani. In baya son sa kuma to ba mumini ba, ba mumini ba. Saboda haka kamar ka ce wato laqad ashraba al-imanu qalbi hubbahu, imani ya cuɗanya son manzo sama a cikin zuciya na. Kamar yadda zuwa Qur'ani, wa ushribu fi qulubihim al-ijla, an shayar da su son raƙumi, son bautar raƙumi mutanen Annabi Musa. Kaga kenan an cuɗanya son bautar raƙumi a cikin zukatansu. Sai ce wai fa in qila lima tashtahi qultu qurbahu usafihu maganahu. Usafihu daga musafaha ne, amma nan akhuz yake son maganahu kuma wurin zaman sa. Maganahu abin nan ne, ismu makanin ne. Maganahu mun karanta shi a baban khalilan yahuja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an haifihi mutahawwala wa aqrim bihi magnan taharrahu manzila ahaqqu ibadillahi bil majd wal ula nabiyyun lahu ala janamu bawo wa akrim bihi magnan, ka girmama ka daraja mazauninsa shine magnan. To kaga nan magnahu murin zaman sa kenan. Kuma zo Qur'ani ka allam taghna bil ams, kamar ba su zauna ba jiya, an shafe garin Samudawa kamar ba su zauna ba. To da haka nan da zamani qaddasa Allah ay dahara Allah kenan. Fala shakka min shakk min shakk, wannan jinasun ne tamun inji malamin balaga. Fala shakka min shakkin, kowanne shakkun ne guda biyu amma ma'anan su daban. Shakkun na farko ciwo ne, asalinsa dawa'ul ibil ne, ciwo na raƙumi. Shakkun na biyu kuma me shine shakka ko kwanto. To fala shakka, babu wani ciwo mai shakkin na kokonto a tare da ni, ba shakka na shakka ba. Sannan wala shirka min shirkin, shi ma jinasun ne tamun, sai lafazin ya zo ɗaya ma'anan ya bambanta. Kaga shirkun shine nasibun kenan, rabo. Shirkun na biyu kuma kufurun, kafurci shine shirka. To shirka ba da rabo a cikin zuciya kwata kwata. Mun bayyana na ce jinasun tamun saboda harufan duk iri ɗaya ne, lafazin ba bambanci kwata kwata. Ina lafazan sun bambanta ko da harafi ɗaya ne sai a ce jinasun naqis. Falillahi sabbun bata wa hawa mu'arriqu wa akbaduhu bishauqi tuska wa tuhraqu liqabri rasulin sha'uhu laysa yulhaqu ila tarafaihi fi siyadati mu'riqu fama shi'ta min ussin karimin wa min samki. Falillahi sabbun, falillahi sabbun, wato wannan ta'ajjub ne, mamaki ne. Falillahi, sanin lamarin sai Allah. Sabbun mai bege ba ta da ya kwana wa huwa mu'arriqu, yana mai rasa bacci. Sanin lamarinsa sai Allah, ma'ana abun mamaki, mai bege na kwana baya bacci. Wa akbaduhu, hantansa, ko ka ce hantocinsa yana da jam'i. Fuska ana bura shi bi shauƙi da bege, wa tura ko kuma ana ƙona shi, ana hura masa wuta. Da kabri rasulin, saboda ya ziyarci kabarin wani manzo, sha'uhu wanda fagensa na ɗaukaka laysa yulhaqu, ba a riskansa, ba wanda zai samu ɗaukaka irin nasa. Ila tarafaihi, duk ɓangarorinsa guda biyu, uwa da uba, mu'uriqu mai asali ne fi siyadati a wajen shugabanci, duk shugabannin Larabawa ne. Fama shi'ita min ussin, fama shi'ita ka faɗi abin da kaga dama, ko ka kaddara abin da kaga dama, min ussin na daga asali, karimin mai daraja, wato ɓangaren mahaifiyarsa, wa min samki da kuma rufi wanda yake mai daraja ɓangaren babansa, dukkaninsu masu daraja ne. Da aka ce falillahi, na ce mana ta'ajjub ne, ana yin ta'ajjub da wannan sanin lamarin wani sai Allah. Ana cewa falillahi darrul qa'i, mamakin ilimin wanda ya wannan magana. Darru ana nufin ilimi, duk da bubbuga ne, darru bubbuga nono, ce mamakin ilimin wannan ban Allah. Za ka ce sabbun ma'anansa ashikun mai bege, ma'khudhu ne min as-sababa. As-sababa shine bege. Dan an ce sabbun mai bege, sannan sabbun yana zuwa da ma'anar mai zubawa, sabba ya subbu sabban, sabbal ma'a kenan ko ya subbu, sai a ce subba ka zuba kenan. Wasu ne suka karanta fa iza farakta fansab, sai suka ce wai ka zuba, in ka gama sallah ka zuba ibada.
Aka ce ba daga sabba ba ne, daga nasaba ne. Nasabun shine wahala. Fansab, kai ƙoƙari, ka sha wahala, kai ta ibada, kai ta zikiri. In sabba. Sai tana da wani malami, ana ce masa Malam Husaini dan aljanna, Kano yake, a karanta da mu a secondary school. To muna karatu aka zo wannan sabban nan, wani ya bata masa rai, yana fassara shi wannan kamar yana so ya jayayya da shi haka a zaure ne ba aji. Shine dai haka haka kawai zai tuna da wani baiti, ya ce ai in sabba, in sabba ne zai zama an zubo ne, kaga daga sabba ne kenan. Sai ka baitin abun nan Jarir yana cewa inni sababtu minas sama'i alaikum hatta tadaftuka ya furazdaku min ali. Yace ta zaka da wannan baiti in kace wancan abun nan, inni sababtu minas sama'i alaikum hatta tadaftuka ya furazdaku min ali. Sai na zubo daga sama, na sauko daga sama, har na zo daga sama sai na zo na fauce ku. Yana zagin abun nan Farazdaq ne. To da ga ce in sabba ya zubo da kansa, sabba kuma ya me ya zuba, sabbun din kuma zuba. Amma nan sabbun ana nufin bege, saboda yadda maganar ta koro. Kaga bara ka ce wai falilahi sabbun zubawa, zuban me to sabbun mai bege ake nufi. Mina sababa ba ta da ya kwana, sai ka ce zuba da ya kwana. Wa huwa mu'arriqu, mu'arriq mai rashin bacci shine sahir. Al'araqu da hamza rashin bacci, ka kwana ba kai bacci ba. Al'araqu kuma da ainihin shine mai zufa, zufa. So da haka mu'arriqu wanda ya hana idonsa bacci. Wala ariktu li dhikri al-bali wal ghanami, wala ariktu ban rasa bacci ba. Mun fahimta? So da haka duk wanda iri yake da cuta wanda zai kasa bacci da ya juya da shi kenan har garewa, to yana da ciwon arak. Arak shine rashin bacci. Akwai mutane masu irin wannan, sai ga idonsa ya yi ja saboda ba ya samu yayi bacci da daddare. Wa akbadu kuma jam'u kabi, shine hanta. Hantan mutum ana tuska, ana bura ta, wato kamar ana fura ta da wuta, wato kwana kona ta bishauki da bi. Li qabri rasulin sha'awuhu, sha'awuhu fagensa, wato gayatu kenan. Sha'awu shine fa inda kake gudu, inda ake son ka isa, kamar za a yi tsere ne, to sai a ba da fili daga nan zuwa can, to wannan wani shi ake cewa sha'awu. Me akwai wani baiti cikin Ta'limul Muta'allim, karanta shi a nan masallaci, yana cewa li kullin ila sha'abil ula harakatu walakin al azizu fi rijali thabatu. Kowa yana da motsawa a fagen ɗaukaka, in abu na neman ɗaukaka ne, ni ma zan yi, ni ma zan yi. Amma abin da yake da wahala shine ka tabbata in har ka je inda ake son ka je, ba kowa ne zai je can ɗin. Shine walakin al azizu, al azizu a nan shi ma ba mabuwayi ake nufi ko mai ɗaukaka, mai wahala daga azza ya azzu ne, ba azza ya izzu ba. Azza ya izzu yana ɗaukaka, ya ɗaukaka, ya ɗaukaka. Azza ya azzu kuma ya wahala, yana wahala. Al azizu abu mai wahalan shine ka kai can ɗin, ka tabbata har ka je can. To a shawu ana nufin fage. Laysa lahu kila tarafaihi, tarafaihi shine ɓangarorin sa biyu. Nan ana nufin ɓangaren uwa da uba. Fi siyadati mu'riqu daga al'irqu ne, domin al'irqu jijiya ko, amma ana faɗan al'irqu ana nufin asalin mutum, asali. To dan ce al'ariq, rajulun ariqun, mai asali kenan, shine ma'anan ko mu'riqun a nan wanda yake da asali. Ya zo a hadisin da bai inganta ba, ikhtaru lil fa innal irqa dassasun, ku zaba wa maniyinku wato abin nan, ya'ya abin nan iyaye, wato ku zaba ƴaƴanku iyaye, fa innal irqa dassasun, don asali mai naso ne. Wato ƴaƴanka za su iya gadan uwarsu, shine al-irqu kenan. Lokacin da wancan hadisin da manzala sassama wani ya zo matarsa shi balarabe, matarsa balarabiya, amma sai suka fi ɗa baki. Sai zo wajen manzala sama ya ce to shi ma matarsa ba ta haifi baki ba, anya ina shakkan ɗansa ne kuwa baki, balarabe ya haifi baki. Sai manzala sama ya ce kana da raƙuma? Ya ce ya suke? Jajaye ne. To akwai mai ruwan toka-toka a cike? Ce akwai. Ce to aka haifi mai ruwan toka-toka, jajaye raƙuma su haifi mai masu ruwan toka-toka. Sai ce la'allahu naza'ahu irqun, wataƙila asali ne ya fisgo shi, ma'ana ya ɗauko can asalin asalinsa ne. Sai ce to la'alla waladaka naza'ahu irqun, shi ma ɗan naka wataƙila asali ne ya fisgo shi, ya ɗauko can a can kakannin kakanninsa akwai baki, to da haka sai fito baki, ko da ba kakannin farko farko ba zai iya ɗauko su.
To kaga irqun asali ake ne, to mu'riqun mai asali, haka nan ariqu. Kuma shi ta min ussin, ussun shi ma asali ake ne. Ussun, ussun da aslun bi ma'anan wahid. Fama shi ta min ussin karimin wa min samki, nan samk ana nufin rufi. Kaga ussun asali uwa kenan, rufi kuma shine uba. To amma as-samku yana zuwa da ma'anan ƙira kawai, wato halittan abu, ko ka ce ƙera abu. Da Farazdak da Jariri sun yi zage-zage. Shi Jariri ka san abin nan abubuwansu suna da yawa a adab, ga wanda yake karanta adab. Suna alfahari wa juna ne. To shi Farazdak sai ce innal ladzi rafa'a as-samaa bana lana baitan da'aimuhu a azwa wal. Yace wanda ya daga sama, ya daga sama ta zama tana saman sauran halittu, to ya gina mana gidan da ginshiƙansa sun fi kowane gida tsawo. Ma'ana yana nufin darajar gidansu ya fi kowane mai gida daraja. To sai shi Jarir yake masa raddi, sai ke cewa akhazal ladhi samaka samaa mujashi'an wa bana bina'an fil habibil asfali. Sai ce akhazal ladhi samaka samaa, wanda ya halitti sammai ya kaskantar da mujashi'an kabilan shi Farazdak din kenan. Sannan ya gina musu ginin su a can ƙarƙashin ƙasa, mafi ƙasa. To kaga shi Farazdak cewa abin nan innal ladhi rafa'a samaa, wanda ya daga sama. To shi kuma sai ya ƙi maimaita wannan kalman, sai ya ce wanda ya gina sama, bai ce wanda ya daga sama ya kaskantar da ku ba. Kaga da babu fasaha a cikin magana. Sai ce akhazal ladhi samaka sama, bai ce rafa'a sama ba kamar yadda wanda ya faɗa. Sannan ya gina gidan ma fil habibil asfali, habib shine can ƙasa wanda yake mai abu. Saboda haka samaka shay'a, ka kera abu kenan. Samaka sama, Allah ya halicci sama. Jalalun sama lil farqadaini muzahziha, khilalun ka zahri ar-rawdi adha mufattaha, jamalun ka wajhi al-yawmi asfara musbiha, kamalun kama shaqqa al-ghamamu an ad-duha, wa dhikrun kama fudda al-khitamu an al-miski. Jalalun ai lahu jalalun, manzo sama yana da ɗaukaka, sama da ya ɗaukaka, lil farqadaini muzahziha, yana mai nisanta lil farqadaini ga taurari guda biyu da aka ce musu farqad. Bayan Isra'i da Miraji ba, kaga ya wuce taurari ke. Sai ce khilalun, yana da ɗabi'u ka zahrin robi, kaman fure na dausayi. Dausayi shine kamar lambu wanda yake da ganye da sauransu. Yace adha da yayi hantsi mufattaha, abun budewa. Wato kamar da hantsi ne ka samu fure ya buɗe, zai baka sha'awa. To haka manzala ɗabi'unsa suke abun sha'awa. Jamalun yana da kyau, ka wajhil yawmi, kaman farkon yini, shine ma'ana kaman fiskan yini, kaman farkon yini, asfara da ya haske, musbiha, yana mai wayan gari. Lokacin da gari ya waye haske, kaga abun zai maka kyau. Ya fi a ce rana ta zo tsakiya, ba za ka iya kallon ma abun da kake son ka kalla yadda ya kamata ba. Yace kamalun, manzo sama yana da kamala, kama shuqqal ghamamu, kamar yadda aka tsaga girgije a nibduha daga hantsi, wato daga rana. Kamar a ce yanzu girgije ya tare rana, sai kuma ya yaye, ya kake gani, sai kaga wani haske ya bayyana. To haka cikin hasken manzala sassan. Wa zikirun, yana da yabo, kama fuddal khitamu, kamar yadda aka warware yumki anil miski, daga almiski. Wato khitam shine marfin almiski, abinda aka rufe almiskin da shi. To almiski idan ka cire shi kawai, ko baka fesa ba, za ka ji kanshin sa. To haka maza su ma ambaton sa yake yawo, ma'ana ɗaukakan sa kenan. To dai ce jalalun sama, sama ɗin nan ya ɗaukaka. Daga nan ne aka samu as-sama'u, saman, wannan sama da take saman, daga sumuwu ne suka ce shine ɗaukaka. An ce sama ya ɗaukaka kenan. Sama wahama bani samin wahamin wa laysa kamislihi samin wahamin, kaga ya ɗaukaka. To daga nan aka ce aka wannan suna isim, daga nan suka ce aka samo shi, domin sunan mutum yana ɗaukaka shi, ai wane ne, ai wane ne, a tallata ka, sai sunan ka je garin da baka je ba.
Daga nan aka samu suna, isim kenan na suna. Jalalun samadin farqadaini muzahziha ay mub'ida, abun nisanta. Ko shi Qur'ani ko faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad zuhziha ay ubida, wanda aka nisanta shi daga wuta, wanda aka nisanta shi. To kaga wannan kalmomi, in ka saba da irin wannan kalmomi kan ka shiga Qur'ani ko littattafan tarihi ko shari'a, baka da matsala. Ai ka za ka ta neman fassara kalma. Khilalun, dabi'u, dabi'u, wato khisalun kenan, yana da dabi'u. Khilal sai ce ka zaharin robi, kaman furanni na dausayi. Kaga khilal kaman khilla ne, jam'i na khilla. Wannan ka zaharin robi, zahar shi kuma jam'i ne na zahra. In ka sa ta'un din ya zama jam'i, ai mufradi. Raudun shi ma haka, raudun dausayi da yawa. In ka ce raudatun ya zama dausayi ɗaya. Abaha mufattaha, wato in ya buɗu kawai sai ka ga kyansa. Jamalun, kyau, ka wajhil yawmi, ka wajhil yawmi ai ka awwalil nahari ake nufi. Al yawmu ana nufin yini, ba rana da dare ba. Galibi duk inda aka ce al yawmu zaka samu yinin ake nufi, dare kuma a ce masa laila. Wani lokacin ne ake faɗa ce 20 yawman, kaga dare ma ya shiga kenan, kwana 20 ko 20 laila. Asfara, wato yayi haske, adaa kenan, musfir mai haske. Abin nan a cikin halari akwai inda ake kuskuren fassarawa. Idan aka ce lokacin muhtarin sallar la'asar, sai a ce min abin nan, min abin nan ko min akhiril qamati ila al-isfirari, isfirari da sadun, kaga wannan har rana ta yi fatsi fatsi kenan. To shi kuma wannan a ce min al-isfirari ila ghurubi ash-shams, min al-isfari, afwan, min al-isfari da sinu. To isfara nufin haske har zuwa faɗuwa rana. To shi ma sai a ce fatsi fatsi. Wancan isfirar da sadun, isfirarun rawun din biyu ne, shine fatsi fatsi. Isfarun kuma sinun ne kuma rawun ɗaya, shine ake nufi da haske. Da aka ce abin nan kamalun kama shuqqal ghamamu an al-ghamamu shine girgije guda ɗaya, gamama. Wa zikrun, muka ce da yabo, domin abin nan zikiri yana zuwa da ma'anar yabo, kan da Allah ta ce wa rafa'na laka zikraka, mun ɗaukaka yabonka. Saboda wanda ake yabo shi ake ambato galibi, ai ta ambatonka, ai ta ambatonka, ai wane mutumin kirki ne, wane kaza. To kaga ambatonka ya zama wato abun nan kenan, yabo. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumi, ɗaukaka ne a gare ka da mutanenka. Kama fudda, fudda ma'anansa fukka, wala tafudda al-khatama illa bi haqqihi, kar ka buɗe zobe sai da abin haƙƙinsa. Saboda haka fudda an abun nan kenan, an warware. Daga akwai walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu, in faddu sun tarwaze, nan an yi ziyadatul hamza, wannan in fadda ya watse ya yi haka, fadda kuma shi ya watsa abun, ya abin da ya tarwatsa shi. To alkhitamu shine yumkin, wato marfin alghida'u kenan, ana nufi abin da aka rufe almiski da shi, idan aka buɗe kawai zaka ji kanshi, ko ba a shafa maka ba. Almiski turare ne shahararre mai kanshi. Mala ya ce na'am, ala khairi khalqillahi aska tahiyatin, fakan hadha min fadlin wa kam min maziyatin wa min shiyamin ulwiyatin qudusiyatin, karamatuhu lirrusulin ghairu khafiyatin, hum silku nazman wa huwa wasitatu silk. Yace ala khairi khalqillahi aska tahiyatin, mafi tsarkakan gaisuwa ala khairi khalqillahi ya tabbata akan fiyayyen halittan Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa kam haza, da yawa ya taro min fablin na falala, wa kam min maziyatin, da yawa kuma na keɓancacciyar daraja ya tattaro ta. Wa min shiyamin, da yawa ya tattaro ɗabi'u uluyatin maɗaukaka, ƙudusiyatin, wato wanda suke masu tsarki. Karamatu fifikon sa rusuli ga manzannin ghairu khafiyatin, ba abun boyewa ba ne, ya fi su daraja. Kuma silku su ne zuri, wato igiyan da ake sa tsakiya a cikinta, baka sani ba, kamar igiyan carbi. Nazman wajen tsari, wato in za a jejjera ainihin tsakiya din.
Wa huwa wasitatu silki, shi ko shine tsatsakin zuri, wato wannan babban da ake sa shi a gaba. Tsakiya tana da wani babban abu a nan haka, ko sarƙa ma tana da ai shine ogan, yan ƙanana ƙananan kuma suna kan igiya. Ma'ana manzon sama da ya fi sauran annabawa girma. Ala khairi khalqillahi, khairu khalqillahi, fiyayyen halittan. Wato manzalar sa suma shine fiyayyen halittan Allah, ba wata halitta mai daraja da ta kai shi. Wasu malamai suka ce na'am, wasu suka ce a'a, mu ne za mu yi tawakkufi, lalle shi yafi mutane kam, shi yafi mutane, amma shi yafi duk halittan Allah, ya fi al'arshi, ya fi alƙalam, ya fi lauhil mahfuz. Wasu suka ce ba za su iya faɗa ba, samu aya ko hadisi, amma mafi yawan malamai sun tafi manzala shine fiyayyen halitta, don ba wanda Allah ya daraja ya ta yabonsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce masa khairu khalqillah. Shi yasa wanda yake cewa abin nan wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna wa mil an shiqaqi, wanda yafi kowa daraja a cikin halitta ba tare da an ce sai dai kaza ba, shine ma'ana da itlaqi biduni qaidin. Yace annabi mu ne, ka daina ma jayayya, ka bar masu jayayya su yi ta jayayya su kawai, shine fiyayyen halitta. Aska daga abin nan ne taskiya ko azzaka shine tsarkaka, tsarki, a taskiya tsarkakewa. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawla. Wa zakkiha, ka tsarkake ta, anta khairu man zakkaha, kamar ne zo a hadisi. Kuma abin nan wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Qad wa abin nan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasa. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ransa ya rabbanta. To da haka wannan tsarki ake, ai man dahara kenan. Aska tahiyatin, tahiyya shine gaisuwa. Fa kam haza, ya tattaro, min fablin wa kam min maziyya. Da alfabl, fadila da maziya duk daraja ake nufi, amma akwai bambanci. Fadila darajan da kana da ita wani ma yana da ita, ko da taka ta fi ta wani. Maziya kuma darajan da kai ne kake da ita wani bai da ita. Amma kasancewan kana da wata darajan da wani bai da ita baya nuna cewa kuma kafi wancan. Yanzu kuɗi daraja ne ai. To sai aka ce kafi wani kuɗi, to ba yana nuna kuma kafi shi kowace daraja ba. Kila shi kuma akwai ta darajan da yake da shi, ko na ilimi ko na shugabanci, wanda ya fi naka. Saboda haka shi yasa ake cewa abin nan almaziyatu la taqtabi al-afdaliyya, ita maziya ba ta hukunta kafiwa ne. Kamar yanzu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar kai da manzo sama yake idan shedan ya shiga hanya, ma salaka Umar fajjan, ma salaka Umar fajjan illa salaka shaytanu fajjan ghaira fajji. Umar in ya shiga hanya yana tafiya, to shaytan kauce wannan hanya yake. Amma ba a ce Abubakar in ya kama hanya yana tafiya shaytan yana tsoron sa yana gudu ba. To wannan baya nuna Umar ya fi wa Abubakar, don akwai wasu darajoji ko na Abubakar wanda Umar bai da su, wanda sun fi na me na Umar. Lokacin da za a ba da tuta a yaƙin Khaibar, manzo sama ya ce zan ba da tuta wa mutumin da Allah yake son sa, manzo Allah sa sama yake son sa, shi ma yake son Allah yake son manzo Allah. Ai da gari ya waye kowa yana so a bashi wannan tuta. Sai na Umar ya ce wallahi ma tamannaitu al-imarata illa ma idhi, ban taɓa burin shugabanci ba sai wannan ranan a bani tutan. Amma aka ce ina Aliyu yake, idon sa na ciwo, a kawo shi, aka bar tofi, sai aka bashi tuta. To wannan wata maziya ce ta sai na Ali, kuma dole a faɗe ta, daraja ne, amma ba ta nuna yafi Abubakar da Umar da ba a ba su wannan tutan. Shine ma'anan almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. To wanda bai sani ba sai ya dinga ɗauko irin wannan maziyan na wani sai ya fifita shi akan wanda bai kai shi ba, akan wanda ya fi shi kai. Saboda haka wannan shine maziya. To manzo Allah yana da mazaya, maziya jam'in sa mazaya, sannan yana da fada'il, jam'u fadila, duk yana da su. Darajojinsa na duniya da lahira ne gaba ɗaya. Wa min shiyamin, kuma da yawa ya samu wasu ɗabi'u uluwiyatin maɗaukaka, ƙudusiyatin masu tsarki. Shiyam jam'u shima kenan. Shima shine ɗabi'a. Akwai sima shine me? Shine alama. Simahum fi wujuhihim min asari. To da haka sima alama ne, amma shima fa da shiyam wannan yana nufin ɗabi'a, ɗabi'a kenan. Saboda haka wa min shiyamin, Allah ba shi ɗabi'u masu kyau. Wa innaka la ala khuluqin Azim. Kana kan dabi'u wanda suke masu kyau, su ne ɗaba'i ulwiyatin wanda suke maɗaukaka, sannan qudusiyatin wanda suke wato ainihin masu tsarki. Wannan nisba aka yi na al'ulu da al-qudus, sai aka ce ulwiyatun qudusiyatun, wato masu tsarki kenan. Sai karamatu nan ya fassara rashin mu'jiza. Karama mu'jizan ta shigo darajoji, mu'jiza tana nuna darajan annabi. To amma kaga a nan mu'jizan ma inda zaka ɗauko cewa annabi Isa alaihi salatu wassalam daga cikin mu'jizojinsa yana raya macece. In ya ce macece tashi sai tashi. To amma ba a samu manzo sama ya raya macece ba. To yanzu sai ka ce annabi Isa fi manzo sama. Ai wannan maziya ce, maziya wata daraja ne take bance shi da ita. Yana warkar da makahu wanda aka haife shi da makanta. Duk da wannan manzo sama ya mai da idon katada lokacin da aka buge shi idon sai gangaro, ya mayar masa da wannan idon ya koma haka, ya masa addu'a kamar idon bai taɓa samun matsala. To amma ya raya mace ce. Sai dai masu ba da amsan wannan yin ababin mujadala ne, munazara, mai cewa annabi Isa kamar Kirista, sai annabi Isa ya fi abun nan, ya fi manzo Allah sassama saboda ai shi ya raya mace ce, annabi Muhammad sassama bai taɓa raya mace ce ba. To sai ka ce shi kuma annabi Muhammad sassama ya raya kututture wanda asali ma bai da rai, yayi nishi yayi kuka irin yadda ɗan jinjiri yake kuka, da ya daina tsayawa a kansa yana ne, yana mimbari, yana abun nan, yana huɗuba a kansa. Shine ani abun nan, aninul abun nan kenan, jazai, wato shine wannan itace. To sai ka ce to ai wannan bai da rai ma, abu marar rai ma shi ya raya shi ya zama mai rai, har ya rarrake shi ma ya ce masa ya bari zai zama cikin dibinon aljanna. Wancan kuma dama mai rai ne aka dawo da raisa, sai ka ce wanne ya fi? Sai ka ce raya kututture dibino ya fi ban mamaki akan raya wanda ya rasu, don dama shi yana da rai, wannan kuma dama bai da rai. Ghairu khafi humu silku, asilku shine wannan zare da ake sa wani abu a ciki. Nazman kuma tsari na sa zaren, kaman a ce na tsakiya, wasiɗa shine na tsakiya. Walamma irtadahu Allahu lil wahyi aibatan wa jallala bin nurin nabiyina taibatan ولم ينأ في حال عن الحق غيبة كساه إله الناس في الناس هيبة وشتان ما بين النبوة والملك. ولما ارتضاه الله، يعني ده الله يرتدشي ya zama aibatan burga mai lil wahayi ga wahayi, wato kaman jaka shine aibatan. Wa jallala taibatan, ya rufe wato taiba ita ce Madina, bin nurin nabiyina, bin nurin nabiyina wo bin nurin nabiyina, ai da nabiyina da nabiyina duk ɗaya ne. Wannan sai dai ta zama idafa lafziya kenan ko, tunda an sa mata al, kaga yaso ko kuma lalura shi'iriya. Wajallala bi nurin nabiyina, wato hasken annabawa, hasken annabawa, ina fi hasken annabi, amma sai sa ma'arifa bin nurin nabiyina, ko ta zama idafa lafziya ko kuma darura ne shiriya ya sa al. Nabiyina da nabiyina duk ɗaya ne wannan. Sai ce walam yan'a, bai nisanta ba fi halin a kowane hali anil haƙi gabarin gaskiya, gaibatan wajen fakewa, a ce ga gaskiya shi ya fake mata ya koma wani wuri, manzon sama bai taɓa yin haka ba. Kasahu ilahun nasi, ubangijin mutane ko abin bautan mutane ya tufatar da shi haibatan kurjini fi nasi a cikin mutane, ba wanda ya kai manzo Allah sallama kurjini. Wa shattana, akwai bambanci ma bainan nubuwati tsakanin daraja ta annabta wal mulki da daraja ta mulki, bambanci tsakanin annabta da mulki. Walamma irtadahu Allahu lil wayi aibatan, aibatan bi'a dan burga mai abin da za a sa wani abu a ciki. To manzo Allah ya zama kaman jaka ta wahayi, ana saukar masa da me? Da wahayi. Wajallala bin nuri nabina taibatan walan yan'a, na'a shine ya nisanta ko, walan yan'a ay lam yaqud bai nisanta fi halin anil haqqi ghaibatan kasahu ilahu an-nasi fi an-nasi aibatan. Allah ta'ala ya lulluɓe shi, wato ya masa bargon kwarjini. Shi yasa manzo sama ya fi Annabi Yusuf kyau. Amma ta ya aka yi mata suka dinga yanke yatsunsu ko suka fitinu da Annabi Yusuf, ba su fitinu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kwarjininsa ta lulluɓe kyansa. Kai saka tsura masa ido haka, kai ta kallonsa, kai ta kallonsa.
Dole ka sunkuyar da kanka. Yasa sabai idan suna gabansa suna sunkuyar da kansu kamar tsuntsu ne a kai, kamar tsuntsu ne. Yasa ba kowa ne iya ba da siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Ma'bad ta dan fake shi ne yana zaune haka, ta yi yana ta kalli nan har ta dinga ba da wasu siffofin nasa. Saboda haka kaga akwai kurjini a tare da shi. Mutum mai kurjini ba ka iya tsura masa ido kai ta kallon sa kallo na kwakwab ba, saboda kurjini zai abun nan ɗinka sai ka sunkuyar da kanka. To maza sun yi Allah ya bashi kurjini. Kurjini haiba kenan, wato ɗaukaka da kuma ɗan girmamawa wanda zai ka ɗan sa ɗan tsoro a cikin girmamawa, shine ma'anan haiba. Suna cewa al'ilmu fihi jalalatun wa mahabatun, al'ilmu anfa min kunuz jahil. To da haka yanzu ɗaukaka ta malami da ta ɗan siyasa kaga akwai bambanci. Ta malami akwai haiba, ɗan siyasa kuma wani ma zai zazzage shi ma, wani shirme ma. To da makamanci da wannan. To maza su ma Allah ya bashi wannan. Sai ce wa shattana. Me ma'anan shattana? Ba'uda. Wannan shi ma ismu fi'il ne, ismu fi'il ma amadi. Shattana ma'anansa ba'uda. Akwai shi Qur'ani ne? Ya kamata akwai mun ko ba shattana ba ne? Haihata ne ko? Kai, na laran ma'anan. Ba makamanci wannan kalma Qur'ani? Na'am? Na'am? Inna sa'yakum la shatta. Don ba sa nunun ba, ai wannan ba matsala ba ne, ƙari ne don mubalaga. Inna sa'yakum la shatta. Ayyukan ku akwai bambanci, wani aiki mai kyau yake, wani mara kyau. Kaga shatta ne, akwai bambanci, ma'ana akwai nisan. Shine abin nan daga shatta din ne, shatta din. Wannan ƙari nuno ne mubalaga ne. Akwai abin nan da kamar Rayyan da sauransu. Saboda haka akwai waɗanda ake ƙara wa nono don wani abu, haka siffansu take zuwa. Saboda haka daga shatta din ne, inna sa'yakum la da shatta. Ana cewa abin nan mutum ɗaya ana cewa masa shatitun, shatitun. Wannan ya cewa laqad yajma'u Allahu shatitaini ba'dama yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Allah kan haɗa shatitaini, manisanta guda biyu wanda ba sa tamanin da su haɗu, wata ran kuma sai Allah ya haɗa su. To shi shattana bainan nubuwati wal mulki. Saboda haka mulki ai bara ma ka haɗawa, a ce wannan annabi ne wannan kuma sarki ne, ai bara a haɗa darajar ba. Sai dai Allah yakan haɗa mutum kamar annabi Suleiman, annabi Dawud, ga annabta kuma ga sarauta. Amma duk da haɗa musun da aka yi ba su kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce laqad taba minhu al-aslu wal far'u atyabu wa saba alaina lil huda minhu sayyibun habibun ila ar-rahmani abdun muqarrabu kathirul mazaya wal adaya muhabbabu ila al-khalqi marfu'ul mahalli an at-tarki. Laqad taba minhu al-aslu, asali yayi daɗi na manzon sa, ma'ana ya tsarkaka kenan. Asali su ne iyaye kenan, kakanni, kakanninsa da iyayensa masu tsarki ne. Wal far'u da kuma reshi, wato su ne ‘ya'ya kenan. Sai a wal far'u shi kuma reshen a ɗebu ya fi tsarki ma. Kaga manzon sa da ya fito daga cikin su ya fi su tsarki, da kuma ‘ya'yansa sun fi na bayan tsarki. Wasaba alaina sayyibun, sayyibun zuban ruwa mai zuba da yawa. Wasaba ya zubo alaina a gare mu lil huda na shirya minhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Habibun abun so ne ila rahmani zuwa ga Ubangiji, ma'ana Allah na son sa. Abdun bawa ne muqarrabu abun kusantarwa, Allah ya kusantar da shi, yana da matsayi a wajen Allah. Kasirul mazaya mai yawan darajoji ne, wal adaya da kyaututtuka, muhabbabu abun soyarwa ne ilal khalqi zuwa ga halitta, wato an sa wa halitta son sa. Marfu'ul mahalli mai madaukakin bigiri, wato Allah ya daga abin nan mahallinsa, darajansa, an tarki gabarin riska, ba wanda zai samu daraja irin nasa. Ɗaba ana nufin tsahura, yana zuwa da ma'anan yayi daɗi ko yayi tsarki. Tayyibun, inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban, kaga tsarki. Al'aslu iyaye da kakanni ana ce musu al'aslu, ya'ya da jikoki kuma alfar'u. Wannan a cikin gado haka ma ake amfani da shi. Za ka ji an ce ai mace tana gadon rubu'i idan lam yakul lil mayyiti far'un.
Ko kuma abin nan uwa za ta gaji sulusi idan babu far'i, babu mai, babu abin nan, babu 'ya'ya. To haka nan abin nan kaka yana gado idan babu aslun wala far'un da makamancin wannan. To wannan al'aslu su ne iyaye, alfar'u kuma su ne mai ‘ya'ya da jikoki. To yanzu ‘ya'yan su ne manzalarsa sama da ‘ya'yansa jikokin kenan, kaga sun fi tsarki akan kakannin da iyaye da kakanni. To da ya ce wasaba alaina lil huda minhu sayyibun, ni na gyara shi, za ka gyara, ba tayyibun ba ne, bai kamata ya zama tayyibun ba. Wasaba alaina lil huda minhu sayyibun shine ruwa mai zuba da yawa, ruwan sama. Wasaba alaina zuba akan mu, me yasa za a ce tayyibun? Kuma abin nan wato wannan kamar yadda ya zo a hadisi ko Allahumma sayyiban nafi'an, sayyiban nafi'an, ya zama ruwa mai zuba mai yawa mai amfani. Haka Qur'ani, au ka sayyibin minas sama'i, au ka sayyibin minas sama, kamar ruwa mai zuba daga sama. Kuma haka ya zo a wata nuskan sayyibun ba tayyibun ba, saboda duk dalilin saba ya zuba, kaga sayyibun kenan, ruwa mai zuba da yawa. Habibun ma'anarsa mahbubun, wato ismul fa'il, ismul maf'ul ne bi ma'anar fa'il, ay fa'il ne bi ma'anar maf'ul. In ana samun irin wannan, na sha gaya mana ko, in ka ce jarihun ma'anarsa majruhun ne, in ka ce qatilun ma'anarsa maqtulun. To haka nan habibun ma'anarsa mahbub. Wannan ana bin yadda Larabawa suke faɗa, ba kai zaka ƙero wannan sunan ba. Don in ka ce alimun ma'anarsa me? Alimun ne ba ma'alumun ba. Qadirun ma'anarsa qadirun, kaga ya canja maka kenan. To zaka yadda aka ji Larabawa suke faɗa haka ake faɗa. To kaga nan da aka ce habibun ana nufin me? Mahbubun, masoyi. To ka kiyaye wannan fasara, don da yawa suna ba sa fassara shi daidai. Habibullahi sai ka ce masoyin Allah, wanda Allah yake so, wanda Allah, gara ma ka ce abun son Allah, amma a ce muhibbullah shine mai son Allah. To shi kuma ka zama habibullah ya fi daraja akan ka zama muhibbullah. Wanda Allah yake so, a ce maka wanda Allah yake so ya fi daraja akan a ce maka mai son Allah. A dole ne dama ka so Allah, amma Allah yana son ka. Sun ce laysa shanu an tuhabba, an tuhibba, innama shanu an tuhabba. Ba wai kai kana so ba, ana son ka. Ai shi yasa kowa ya so a bashi wannan tutan a ranar Khaibar, saboda an ce Allah da manzonsa suna son sa. To inda cewa aka yi mai son Allah da manzonsa ne, shikenan ai kana iya kanka shaida kana son Allah da manzonsa ko baka son sa. Amma Allah na son ka da manzonsa, wannan wahayi ne zai faɗa maka. So zaka habibullahi ana nufin wanda Allah yake so. Kuma wannan akwai shi dewa a cikin littattafai, sai ka kula. Don in ka ce masoyi wanda Allah, wanda yake son Allah, to ka rage daraja. Habibun ilal rahmani, wato wanda Allah yake so. Wannan kamar wancan hadisin ko, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman. Habibatani ila Rahman, kalmomin da Allah yake so, da Allah yake so. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi. Da aka ce abdun muqarrabu, bawa abun kusanta. To manzala shi yana so a ce masa abdun din. Subhanallazi asara bi abdi wa annahu lamma kana Abdullahi tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. To manzala yana son wannan don an bashi khuyra baina, an bashi zabi ya zama nabiyun abdun ko kuma nabiyun malikun, sai ya zabi ya zama nabiyun abdun, a ce masa bawan Allah. Shi yasa ya ce la tutruni kama atratin nasara almasih ibn maryam fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. To da kar ku dinga wuce gona da iri wajen gona, ni bawan Allah ne, ku dinga cewa bawan Allah, manzon Allah. Yasa in ka ce abdun, ka yabi manzon Allah ne, bawan Allah, muqarrabu, abun kusantarwa. Kasirul mazaya ai alfada, maza kuma muka ce jam'u maziya ne da azumi shi adaya jam'u adiyya shine kyauta, kyauta mai daraja. Muhabbabu ila alkhalqi, muhabbabun abun sanya waso ila alkhalqi zuwa ga halitta, wato wanda aka sa halitta suna son sa. Kaga muhabbab abun da aka sa wani ya so shi, mahabub kuma wanda ake so, habib wanda ake so, muhibbun kuma mai so. Sai ka bambance wa'annan. To da haka muhabbabun ila alkhalqi, Allah ya sa halitta na son sa, shi wato abun so a wajen halitta shine ma'anar muhabbabun ila alkhalqi. Halitta suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marfu'ul mahalli an tarki, wanda aka daga darajansa, aka daga mahallinsa inda yake, an darki gabarin riska. Addarku shine riska, al-idrak kenan.
Kana ganin za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.